Ku dubi yadda teku yake, ku dubi girman wannan teku, ku dubi iya ganin ka ruwa ne, amma Annabi Musa yana ɗaukar wannan sanda ya daki ruwan nan da ikon Allah, sai ruwan nan ya dare kashi biyu, fanfalaka. Wannan ruwa da ya dare kashi biyu, fakana kullu firqin kattaudil azim, sai zama kowane ɓangare na dama da na hagu inda ya bar hanya a tsakiya, shi kuma ya zama kamar katon dutse. Ina so ku lura da dutsen nan da yake baya, wanda yake gefen wannan teku, ka kwatanta a ce kamar haka ne tekun ya zama, yadda kake ganin nisan wato tsaunin wannan dutse, a ce har cikinsa duka ruwa ne, amma a ƙasa wato kuma sai ya zama kamar dutse a ƙasa, kuma sai ga hanya. Hanyar nan kuma Allah ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Allah ya ce za a samu hanya wadda take busasshiya kamar yadda kake ganin titin da aka saba bi, kamar ba a cikin ruwa ba, kuma la takhafu darakan wala takhsha. Haka dai aka yi, Annabi Musa ya shiga cikin wannan ruwa sai da ya je tsakiya. Su kuma waɗannan wa azlafna thammal akharin, waɗancan kuma sai Allah ya matso da su, sai suka zo suka fara shiga. Sun je, Annabi Musa ya kai ƙarshe, su kuma waɗannan sun zo tsakiya. Sai da waɗannan suka zo tsakiya, sai Allah ya wahayi wa ruwa, ya ce ruwa ya koma yanda yake. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa aghraqna ahla fir'auna wa antum tanzurun. Sai Allah maɗaukakin sarki ya halaka Fir'auna, alhali Annabi Musa da shi da mutanensa suna gani. Kuma an halaka su ɗin nan ne akan idon waɗannan da da istud'ifu fil ardi, da su ne aka kaskantar da su a bayan ƙasa, sai gashi Allah ya tserar da su, su kuma waɗannan Allah ya halakar da su.